Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon USDT platform wanda in ka shiga cikin link ɗin a description zai kawo ka wannan page. So ga shi nan, da ya kawo ka wannan page, sai mutum ya sa email ɗinsa a nan, sai mutum ya sa password, sai mutum ya maimaita password nan, kuma sai mutum ya creating na transaction password. Nan kuma referral code ne, sai mutum ya bar shi haka, nan kuma sai mutum ya sa Telegram user ɗinsa. So bayan ka sa wannan abubuwa, kawai sai ka taɓa wajen register now ɗin nan. Kana taɓawa, shikenan, za ka ga ka yi register successful. So idan kuma already kana da register kamar ni, kawai sai ka taɓa nan gurin ka je ka yi login ka shiga cikin account ɗinka. Nan kuma za ku ga wajen da aka rubuta download, wajen downloading ne na application. So yanzu bari na taɓa inda aka rubuta login now ɗin nan, sai na shiga cikin profile ɗina. So ga shi nan na taɓa, ya kawo ni nan, zan sa email ɗina da password, kawai sai na taɓa login now. Ga shi nan na sa email, na sa password, yanzu zan taɓa login now. Ga shi nan na taɓa shi, ya tafi success. So wannan ita ce fuska ta platform ɗin da zarar ka shiga, so za ku ga su ma suna kawo wannan announcing ɗin. Bayan ka karanta sai ka taɓa close. So za ku ga a daidai tsakiya, za ku ga ga gurare nan kamar haka, suna da wajen recharge, wajen withdraw, wajen rules da kuma wajen downloading na app. Nan kuma company profile ne da kuma nan explain, wanda kowanne mutum zai iya shiga ya ga abubuwan da suke ciki. A nan ƙasa kuma muna da gurare kamar wajen task, wajen team, wajen VIP da wajen mine, nan kuma wajen customer care ne wanda za mu ɗan shishiga kowanne. So wajen task ko mun shiga ba za mu ga komai ba, bari mu fara da wajen team, wanda da mun shiga wajen team shine inda za mu ga referral code da kuma referral link. Wannan na farkon shine referral code namu, wannan kuma referral link, wanda su ake gayyata a je a yi inviting na mutane, wanda duk lokacin da ka inviting na mutane akwai level level da za ka samu, wato rebate, kamar akwai team A, team B, team C, wanda kowanne in ka samu mutane suka register a ƙasan ka za ka samu reward, za ka samu bonus da sauransu. Wajen VIP kuma, da ka shiga wajen VIP za ka ga VIPs VIPs ɗin kowanne da sunansa, sai ka zaɓi wanda kake so. Kamar wannan VIP 1 wanda nake kai, za ku ga gashi nan an rubuta current VIP, so ga sunansa nan Rakuten, wanda za ku ga shine, kun ga VIP 1. Ana yin task guda biyar, sannan kowane task mutum zai samu 0.52. In ka haɗa gaba ɗaya zai zama 2.60 kenan, a wata kuma zai zama wato 78 USDT. So sai mutum ya duba ya ga in ya yi mai sai ya shiga. So sauran level level ɗin su ma duk ga su nan, to sai mutum ya zaɓi wanda yake so. In ka zaɓi wanda kake so, ka je ka turo USDT ɗinka, sai ka zo ka zaɓe shi, gashi nan kowanne da sunansa. Sai wajen mine, wajen mine kuma za ka ga daman da ka yi rijista za su baka $20, wanda kawai topping za ka je ka yi na $1, sai ka je ka fara task. So kun ga kamar nan ina da wannan $20 da suka bani. So kowa ya rijista za su bashi. So nan gurin shine wajen recharging, wanda za mu shige shi ta nan gurin yanzu, sai ku ga yanda ake recharging. So da ka taɓa wajen recharging ɗin kamar haka, za ku ga sun baka wallet address, wanda wannan wallet address ɗin za ka taɓa nan ka kwafa. In ka kwafa ka je ka turo USDT ɗinka, kawai sai ka taɓa submit. Kana taɓa submit, shikenan, za ka ga ya tafi yana counting. To da ya gama counting, in ka yo back za ka ga balance ɗinka ya yi topping akan balance ɗinka. So bari mu koma home, sai mu shiga wajen task ta home. So shi nan mun dawo home, in mutum ya ɗan yo ƙasa za ku ga VIP da nake a kai, gashi nan za ku gan shi, wannan VIP 1, gashi nan za ku gan shi a buɗe. To yanzu zan taɓa nan gurin da aka ɗan arrow ɗin nan. So da na taɓa shi, gashi nan zai buɗe mun wajen task. Daman task guda biyar ne kamar yadda muka gani. So kowanne ka taɓa zai nuna ma inda za ka yi submitting, kawai sai ka taɓa submit. So gashi nan na yi na farko. So in bai yi automatic ba sai na taɓa back, sai na ƙara taɓa na biyu. To haka haka mutum zai yi har sai mun yi guda biyar. Yawwa, gashi nan mun yi guda biyar, za ku ga ko mun taɓa ba zai yi ba. So sai mu taɓa back. So in mun taɓa back ya dawo da mu nan, sai mu shiga mine mu ga balance ɗinmu. So kun ga da muna da $20 daidai, yanzu in kuka kula za ku ga nan ya dawo 26. Nan kuma ga revenue ɗinmu, wanda $2.6 ɗin nan ita za mu shiga mai withdraw yanzun nan tunda mun same ta. So bari mu shiga withdraw ɗin ta nan, shi ma za mu taɓa nan gurin da aka rubuta withdraw. So tunda ba mu binding na wallet address ba, muna shiga za su ce mu binding na wallet address. So yanzu zan taɓa inda aka rubuta submit, gashi nan na taɓa submit, sai na taɓa add withdrawal, gashi nan shi ma na taɓa. So za mu je mu kwafo USDT TRC20 ɗinmu, sai mu pasting ɗinsa a inda aka rubuta "Please enter network address", ƙasa kuma da aka rubuta transaction password sai mu sa password ɗinmu, kawai sai mu taɓa submit.
Gashi nan mun sa wallet address ɗinmu, mun sa password. Yanzu gashi nan na taɓa submit, to ya tafi success. So yanzu mun riga mun yi binding na wallet address, so saura withdraw. So yanzu gashi nan za ku ga wajen withdraw ɗin ya buɗe. So a nan gurin za mu sa amount, gashi nan 2.60, nan mu sa password, sai mu taɓa nan mu ɗauko wallet address ɗinmu, kawai sai mu taɓa submit. Mun sa amount ɗinmu, mun sa password, mun sa wallet address, yanzu zan taɓa submit. Gashi nan na taɓa. So gashi nan ya tafi application for withdrawal successful. So yanzu mun riga mun yi withdraw a cikin wannan platform. So yanzu sai mu ɗan jira, za mu ga idan withdraw ɗin ya shigo, sai mu ci gaba da bidiyon. To bari mu shiga ta cikin Binance ku gani. So gashi nan wannan shine abin da muka yi withdraw yanzu, gashi nan 2.6. So bari mu shiga cikin Binance sai mu duba cikin history. So gashi nan mun shigo cikin Binance, za mu taɓa nan sama, wato wajen history ɗin nan kenan. So bari mu shiga ta nan. So gashi nan kamar da kuke gani. So kun ga wannan 2.6 ɗin, gashi nan ta riga ta shiga cikin Binance, gashi nan completed. So wanda za ku ga date ɗin shine yayi tallying da daidai da na yau. So kun ga mun riga mun yi wato registration da task da withdraw da duk wani abu da ya kamata a cikin wannan platform. So haka ake yi, duk wanda yake da sha'awa, yake da ra'ayi na platform, zai iya jarrabawa. Mun gode.